Allah shi karɓa mai Madina ya amfana. Matan gidan nan gobe 'yan aljanna ne, sun kafa tuta za su yanka farin rago. To amin.
Irin yadda masu tashe ke godiyar sadakar da aka ba su kenan a wannan zamani da al'adar ke fuskantar koma baya.
Tashen na karo ba shawara. Jiya na yi amarya kwanan ta 7 ban ganta ba. Ku yo mini bikon matar na karo ba shawara. Ga atamfa na matar na karo ba shawara. Ga hijabi na
Tashe dai wani ginshiƙi ne daga cikin al'adun da ake gabatarwa a ƙasar Hausa a lokacin ibadar azumin watan Ramadan domin nishaɗantarwa. A wasu lokutan ma akan ilmantar ta hanyar tashe. Kamar yadda Dr. Muhammad Tahar Baba Impossible ya bayyana.
To wannan al'adun da ake na tashe, duk tashen da ka ɗauka akwai saƙo da yake isarwa. Ko dai saƙon yana nuna za a yi zalunci, alal misali ka ɗauki tsoho da gemu. Tashe ne da ake a ƙasar Hausa, sunan tsoho da gemu. Tsoho da gemu mutum za a yi yana da sajensa na auduga, yana ta karkarewa, ya yi shigan manya, yana riƙe da sanda, ana tsoho da gemu suna ya tsufa, ku tallabe shi ya tsufa, tsoho da gemu in ya tafi zai faɗi a tallabe shi. Wannan abin da tashen yake nunawa, yana son ya nuna wa ɗan Bahaushe cewa duk inda aka ga tsoho to a taimaka masa, in kaya ne a hannunsa a karɓa, in zai faɗi ne a riƙe shi. Haka kuma kayi rawa kai malam kayi rawa, yana ban yi ba. Mutum ne za a gan shi da saje shi ma da allo da alƙalami da tawada, to bai kamata a ga malami yana rawa ba. To sai ya taho yana cewa kayi rawa kai malam kayi rawa, yana ban yi ba. Kayi rawa kai malam kayi rawa ban yi ba. Kayi rawa, to ga allon, ga tawadar, ga alƙalamin, ga kaza, amma duk ku ce na yi rawa, to bari in taɓa, sai kuma ya shiga rawar. Kaga wannan abin da yake nunawa, san ake a nuna cewa wato malami bai kamata a same shi da wasa ba.
Sai dai a iya cewa yanzu wannan kyakkyawar al'ada mai tarihi ta shiga wani hali. La'akari da yadda matasan da suka ƙudiri niyyar ɗabbaƙa ta ke kokawa na rashin samun ɗan abin da zai ƙara musu ƙwarin gwiwa daga jama'a, kamar yadda wannan matashiya ta bayyana.
Wasu kuma idan mun je mun musu tashen ba za su ba mu komai ba, kuma sannan muna son mu sa mutane ne cikin nishaɗi, kuma idan an ba mu ɗan wani abu mukan ɗan ji daɗi. Wasu kuma su yi mana wulaƙanci, ka je tashe ma mata tana cikin ɗaki ba za ta fito ba, tana jin ka za ta yi maka shiru, ko kuma ta turo almajiri ta ce baka nan. Dai ga su nan wulaƙanci da dama mun samu a dangane da tashen nan.
To a iya cewa ba duka aka zama ɗaya ba, domin ga Shahida Faruk ta ce sukan samu ɗan abin da ba a rasa ba a wasu lokutan.
Gaskiya mun samu alfanu sosai da sosai a sanadiyar tashe, da kuɗi da hatsi da abubuwa dai kala-kala, wasu ma har da ababen ƙyale-ƙyale wanda za ka yi da sallah.
Har yanzu dai iyaye ma na ci gaba da jin daɗin wannan al'ada, wacce ke ci gaba da ja baya kamar yadda wannan uwa ta bayyana.
Wallahi alhamdulillah, tashe al'ada ce mai kyau wadda yara da suna yin ta idan wata ya kwana 10. Akwai ake samun gidan amarya wanda za a dinga tara abin da aka samo na tashe. Ko ni da na tara wa yara kayan tashe masu yawa, hatsi, gero, daga albarkatu dai ba abin da ba a samu, har su kayan miya, su kuɗi. Za ka ga kamar aka ce jajibere, sai a zo a raba wannan kaya, hatsin a auna, sai ka ga yaro an samu ɗan abin zuwa jajibere.
Sai dai duk da irin yadda matasan bana ke ƙoƙarin farfaɗo da wannan al'ada, Malam Auwalu Sani na Lako, sarkin gwagwaren Kano, ya ce tashe ya daɗe da zama marigayi a ƙasar Hausa, domin matasan yanzu ba tashe suke yi ba.
Da duk yanzu da tuni yanzu ka ji gari ya cika ana ta kaɗe-kaɗe yara da maza a lokacin da al'adar bata gurɓace ba. To shine akwai mai wasa da tin tallan, shi kuma babba ne kamar Baban Larai haka, shi ma ya rasu ba magaji. Akwai kamar masu yin wasan kuma wanda babu kiɗa a ciki, shine kamar mai wasan macikule, shi ma namu na nan garin babu shi, ba a yi. Akwai wasan Jatau mai magani, shi ma tashe ne, shi ma babu shi, ya rasu ba madadinsa. Akwai mai wasan kayi rawa kai malam kayi rawa, saboda duk wannan da suke yi ba daidai suke yi ba.
Na yanzu kenan, na 'yan zamani.
In ma in sun iya, to ba daidai ake yi ba. Akwai wasan zan bige kar ka bige. Ƙaton dirka yake samowa ya ɗauko.
Ta fi ƙarfinsa, yana zuwa gaban ku sai ko majalisar mutane suna zaune sai ya dire.
Sai ma ya dire ɗin kenan.
Eh?
Sai ma ya dire ɗin, ba cewa zai dire ba.
Sai ya dire. Sai ya ce kuma zan buge.
To fa.
Sai wanda suke riƙe da shi da murtuke ke igiya a gininsa ana cewa kakka buge. Ce wallahi zan buge, ya ce a kakka buge. To kaga di yanzu babu wa'annan wasannin.
To menene mafita kenan? Shi kuna gani ya kamata a zuba ido a bar wannan kyakkyawar al'ada ta yi ƙasa kenan? Ko kuwa kuna ganin ya kamata a samo hanyoyin da za a farfaɗo da ita domin ta ci gaba? Menene ra'ayinku a kai? Abdulrahman Hamisu na Madina, Freedom Radio.
Za su yanka farin rago.